Mata kina tafiya da sauran mata ƙawayenki, idan suna cin cingam, kun buɗe cingam a cikin gida kun fara ci, sai aka ce "Wake up, ku tashi ku fita, za ku yi tafiya." To matan aure sai ta cire cingam ɗin sai ta yar. In tana so, in tana da sha'awar cingam ɗin, ta cire cingam ɗin ta naɗe shi a wani leda ta ɓoye. Ba a so matan aure tana tafiya tana cakaf cakaf. Wannan nau'i ne da ake idan mata suna tafiya, yadda za ka gane in matan aure ne to bata da tarbiyya, ba za ta dinga tafiya ba. Ko da sun sayi wani abu saboda yunwa, in sun sayi wani abu za su ci, in an rarraba, kar ta dinga tafiya. Wani rana ina tafiya, last week ina tafiya, na ga wata cikakkiyar mata tana tafiya amma tana shan rake. Wannan ba daidai ba ne. Wannan kar ku koyi wannan ɗabi'a. Hatta student waɗanda suke ainihin wato secondary school, bai dace ba idan an samu break ko half time ko an tashi makaranta, idan za ta ci alele ko za ta ci awara ko za ta ci ɗan tsululu ko za ta ci ɗan wake, idan za ta ci ta ɗauko ba gefe ta ci, ko za ta sha wani abu. Yahudu ne suke shan abu a tsaye, Yahudu ne suke cin abinci a tsaye, Yahudu ne suke kwantawa kan gado da takalmi. Malamai suka ce mata ta caccanza waɗannan sifofi ta zudan. Sai Annabi Musa ya ga waɗannan 'yan matan suna kakkangewa. Malamai suka ce to matan aure idan tana tafiya, na daga cikin akwai yanzu mutane sun kai inda suka kai, mata kina tafiya kawai za ka ga wata mata da hijabi da niqab, amma bai hana wani ya latsa ta. So sai malamai suka ce to yanzu idan mata tana tafiya da hijabi ta, babban hijabi, tana tafiya, to sai waɗansu mutane kuma sai suka zo suka ganta, "Hajiya, hajiya," kika basar da su. Yadda kika yi nan shine daidai a shari'a. Da kika basar da su, sai ce, "Hajiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Malamai suka ce kar ki amsa sallaman aji, ki amsa a cikin zuciyarki, saboda kin yi ibada.